Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Aƙilu, muna tattaunawa ne har yanzu dai dangane da abin da ya shafi shi wannan investing da ake yi na contribution da ake badawa da makamantansu.
Na'am.
Yanzu misali, bari in bada misali da ni. Idan mutum ya shiga, zai ga mun contribute ne akan TV, I mean, mun invest ne akan TV and radio. Cewa za mu riƙa gabatar da shirye-shirye wanda zai faɗakar da al'umma da kaza da kaza da kaza, abin nan da sauransu. So now abin tambaya a nan shine, shi ladan da za a bada ko token ɗin da za a ba shi wannan Salinga Global Digital TV Radio ɗin, za su ba shi ne dangane da write-ups ɗin da ya yi da kuma ƙudurin da yake so ya yi da makamantansu domin ya haɓaka wannan project ɗin nashi?
Yawwa, so shi wannan, kamar yadda ka faɗa, project ɗinka an ƙirƙire shi ne da sunan Salinga TV a rediyo da shauransu. So duka waɗannan bayanan da ka sa a kan wannan project ɗin, bayanai ne wanda suka shafi waɗanda za su yi contributing.
Haka.
Bayan su kuma, idan Allah ya sa project ɗin ya yi succeeding, waɗanda za su iya shigowa daga baya, waɗanda su ne muke kira da investors, su ma za su duba duka wannan bayanan ne da kuma future da shi wannan project ɗin naka yake da shi.
Haka.
Za su duba ne su yi investing based on abin da suka gani a rubuce, kuma based on a yardan da suka yi da shi project ɗin da kuma masu project ɗin. Shi wannan token ɗin, ko in ce token na project ɗinka, bayan ka ƙirƙire shi, bayan ya an tsallake dukkan requirement da su Sidra suke buƙata. So bayan an ƙirƙiri wannan token ɗin, shi wannan token ɗin zai zama kamar kuɗi ne na gudanarwa a Salinga TV da rediyo. Kamar wasu misali, za ka iya cewa duk wani da zai zo a yi mashi talla a ɓangaren gidan TV ka da rediyon ka, to abin da zai biya, zai iya biya da wannan token na wannan project ɗin naka.
Token ɗin.
Ko wani yana so zai zo ya wani program, zaka iya sa wannan token ɗin a cikin option na wurin biyan kuɗi, ka ce mutum in yana so zai iya biya da wannan.
Yawwa, ba da dala ba, ba da naira ba, da wannan token ɗin.
Da wannan token ɗin da shauransu. To duka shi wannan ƙirƙiran project, shi yasa ba abu ba ne wai Mai sauƙi ba, abu ba ne na wasa gaskiya.
wasa.
Saboda developers project, in ba a samu jajirtattun developers ba ma, zaka iya ganin sun gudu sun bar project. Saboda shi project, musamman na crypto, ba wai kawai yanzu an ƙirƙire shi ya shigo kasuwa shikenan an gama aiki ba. To a lokacin ma aka fara aiki. Saboda duk manyan project ɗin nan da kake gani wanda suke a kasuwa a halin yanzu, kowane project a koda yaushe ana cikin ƙirƙira mashi wasu sababbin abubuwa ne wanda za su riƙe project ɗin for long time, wanda su ne ake kiransu da utilities. To shi yasa wasu suna duba irin wannan abubuwan su je su yi investing akan project. Akwai project ɗin da da yawa investor zaka ga ma ba sa investing a kai, saboda project ɗin bai da wani future, bai da wani use cases, bai da wani utility wanda za su iya backing na value na shi wannan token ɗin zuwa wani lokaci. Kawai dai an ƙirƙire shi ne kamar irin meme tokens, irin su shitcoins da ake ƙirƙira. Zaka ga ana ƙirƙiran su babu wani manufa. Kawai total supply, an ƙirƙire su ne kawai don nishaɗi, ba ma a ƙirƙire su don wai ana so nan gaba za su kai wani mataki ba. Kawai dai an ƙirƙire su ne irin for short time haka, irin na ɗan ƙanƙanin lokaci haka, kuma project ɗin ya mutu ba, wannan ba wani abu na ba ne. To shi yasa wasu da yawa, ko sun fara ko suna da niyyar ƙirƙirar project ɗin, ko da ma sun fara, zaka ga tafiyan bata nisa suke sarewa, saboda wahalhalun da ke ciki da kashe kuɗi da shauransu. To shi batun investing a irin project da Sidra suka fito da shi, abin da ya kamata mu sani, akwai ayyuka wanda su Sidran Su za su yi maka. Amma mafi yawan ayyukan da wannan project ɗin naka yake bukata yana wurin ka ne, kai za ka yi.
Ok, to bari mu koma wani ayyuka ne Sidra za su yi, tunda na ga gaba su da yawa, wanda ya fi yawan kai ne za ka yi. Bari mu fara da kankani. Wayansu abubuwa ne Sidra su za su iya maka?
To su Sidra kusan babban aikinsu shine duba wannan project ɗin naka ya cika dukkan requirement da ake bukata kafin ka samu damar creating token akan blockchain ɗinsu. Duk da akwai wani mentor da muka yi magana da shi nan, yake ce min ai wannan creating ɗin token ɗin ba mai project yake yi ba, masu Sidra ne za su yi maka creating project ɗin, kai sai ka ci gaba da wannan. So amma dai har yanzu ban gama dai bincike akan gaskiyar wannan al'amarin ba, saboda abin da muka saba da shi a crypto shine kai a matsayinka na developer da kake so kai creating project, kai ne za ka hau kan blockchain kai creating token ɗinka da kanka. Ba wai masu blockchain ba ne za su yi maka. Su masu blockchain kawai suna da wasu requirement da suke buƙatar wanda dole sai ka cike su kafin ka samu daman creating na token akan blockchain ɗinsu. Da zaran ka cike waɗannan dukkan abubuwan da suke buƙata, so ba su da matsala da kai. Ba project ɗaya ba, ko project 100 ne ma za ka iya ƙirƙira akan blockchain ɗin. Sharaɗi dai kawai waɗannan abubuwan da suka gindaya ka tsallake su kafin ka samu damar creating wannan token ɗin akan blockchain ɗinsu. So babban abin aikin Sidra shine su duba duka bayanai na project ɗinka, sannan kuma su duba duka ƙa'idojin da suka gindaya. Shin ka cike duka waɗannan ƙa'idojin? Idan ka cike, to in ma su ne za su yi ma creating token ɗin, so za su duba su ga how many wannan million ko billion na supply ɗin token ɗin kake so ya kasance, sai su maka creating. Idan kuma kai ne za ka yi creating da kanka, to da zaran ka samu approval daga wurin Sidra, suka tabbatar da cewa project ɗinka ya tsallake da abubuwan da suke buƙata, to daga lokacin kana da damar da za ka yi creating na adadin token ɗin da kake so kai creating akan blockchain na Sidra. Sannan mutanen da suka yi investing, bayan project ɗinka ya tsallake da abubuwan da ake buƙata, an yi creating adadin total supply ɗin da ake so ya kasance, to distribution na waɗanda suka yi contributing a project ɗinka, shi ma wannan aikin Sidra ne.
Ok, ba kai ba ne.
Sidra, ina Sidra su ne za su yi ma mutanen da suka yi contributing akan project ɗinka, su za su yi masu distribution na adadin abin da kowa ya sa. Ka san contributing ɗin, wani za ga ya sa 50, wani ya sa 100, wani 200, wani 100, wani har 1000 ma. To za ka sami wannan sabon token ɗin ne based on yawan Sidran da kai contributing akan wannan project ɗin. So wannan shine, in ka sa 100 za ka fi mai 50 samu, in ka sa 200 za ka fi mai 100 samu, in ka sa 500 za ka fi mai 200 samu. To haka tsarin yake. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan da suke bayarwa na farkon nan, wannan 10% ne, wanda tun farkon project na farko sun yi wannan bayanin, wannan 10% ne. Akwai ragowar 90% wanda za a ringa sakin 10 10% duk bayan wata 3, wato kowace kwata kenan. A haka za a yi ta yi har a gama sallaman kowa akan kowane project.
Amma kowane project sai na ga suka rubuta adadin lokacin da za a rufe shi.
Eh, wannan na contributing kenan.
Ok, za a rufe contribution.
Yawwa, za a rufe contributing.
Musamman kamar za ka sa next year February. Kaza haka.
Kwarai kuwa.
Ok, wato dole zai contribution ya yi shi tun daga yanzu zuwa wancan lokaci. Ana kai wancan lokacin.
Ko 20 ko awa ɗaya ya rage a rufe contributing, in kai contributing zai yi. Amma da zarar an rufe wannan contributing ɗin, da zarar wannan lokacin ya cika, to ko da ka je yin contributing a kan wannan project ɗin, ba za ka samu damar yin haka ba. Sai dai in kana so ka mallaki project ɗin bayan an yi creating ɗin shi, an ɗora shi akan Sidra DEX ɗin nan, wannan decentralized exchange nasu wanda take cikin Sidra account namu da muke mining, to za ka iya zuwa ka sai coins ɗin a nan. Mutane da yawa akwai waɗanda ba sa investing, sai dai kawai idan an yi launching token za su iya zuwa da Sidran su su siye shi a cikin Sidra account ɗinsu. Akwai wanda na sani haka suke yi.
In suka ga project ya burge su, za su ɗan iya zuwa su sa mai Sidra ko 50 ko 20 ko su ma ya zamana.
su dai samu abin da za su
To su waɗannan tokens ɗin da ake investing a kansu, kamar yadda na fara bayani da farko, su liquidity token ne. Kuɗin da za a samu da su ba za a sami shi a Sidra ba. Su kuɗin da za su bayar ba, ba za su Sidra ba za ta ba da wannan kuɗin ba. Saboda su liquidity token ne, ba stable coins ba ne. Su suna da fluctuation irin na shauran crypto da ake da su. Kuma mun sani tokens inda yana da wannan fluctuation ɗin, saurin hawa da sauka ɗin nan, yana ba da riba mai yawa, sannan kuma yana ba da faɗuwa mai yawa. Akwai wani project, kusan shine project na farko da aka fara investing a kan shi, wanda Muhammad Aljaferi ma ya yi investing a kan project ɗin. Ba zan iya tuna sunan shi ba, amma dai na yi investing a kan project ɗin. Ina tunanin na yi investing Sidra kamar 200. Sidra 200 ne investing. To da suka sakan man wanda suka fara bani da farko, 10% kenan, distribution na farko da aka yi mana, don ina daga cikin wanda muka fara investing gaskiya. To wannan da suka bani 10% da aka sakan man na farko, da na je zan yi swapping ɗin shi zuwa Sidra, sai na ga bai fi zai bani Sidra kamar guda 80 ba ne ko 90, bai dai ƙarasa 100 ba, na manta a lokacin. To sai na bar shi.
Sai kuma 200 ka sa.
200 na sa. Da na bar shi, ina nan wata rana kamar an ce in je in duba. Wallahi da na duba ranar token ɗin ya hau. Sai da ya ban Sidra 1,200. Wallahi sai da ya ban Sidra Ban sai da shi ba.
Sai kai maza maza. Shi ma ɗin?
Wallahi ban sai da shi ba, sai da ya dawo ya fara sauka, ya dawo yana ban Sidra 1,030 da wani abu.
Sai kai.
Sai na sai da shi a lokacin. To da na sai da shi na aje Sidran, sai bayan ya sauka ya yi warwa, sai na je na ƙara ɗiban shi. Sai na je na ƙara ɗiban shi. To haka suke. Shi yasa kuɗin da waɗannan token ɗin za su bayar wanda ake investing yanzu, Sidra ba za su ba da shi ba.
Eh, gaskiya.
Kaga dai Sidra 200 na sa. Kaga inda ban sa ba, da har yanzu Sidra 200 nan da na investing tana na 200 ta. Amma da ne investing akan wannan project ɗin, abin da aka bani na farko, ɗaga wanda ya yi, ya bar riban Sidra kusan 1,000.
Sosai. Haka ne.
Ya bar riban Sidra kusan 1,000, duk da ban sai da shi a lokacin da na ga ya kai 1,200 ma har da ɗan wani abu ba. Sai na bar shi ko zai ɗan iya ƙarawa, irin greediness ɗin nan na 'yan Najeriya. To sai na ga ya fara sauka, sai na sai da shi akan Sidra, zai ban Sidra 1,000 ko da 30 ne. Wanda wannan ɗaga wanda aka da token ɗin suka yi a lokacin, mutane da yawa sun san wannan lokacin. Sidra su ya ba wannan project ɗin, musamman na farko farkon nan, sun ba da riba sosai. To kaga maganar Muhammad Aljaferi ta fito a nan. In ka aje Sidra ba zai ma arziki ba, sannan in ka sai da shi ma ba zai ma arziki ba. Abin da za ka yi ka samu kuɗi da shi a wannan ecosystem ɗin, in dai kana so ka samu kuɗi da Sidra, shine investing. Amma ba fa kowane project za ka je ka invest.
Shi yasa a tun farko aka ce ka tsaya ka kalli project ɗin da kyau.
Yauwa. Duk project ɗin da za ka je ka yi investing, ka tabbatar cewa project ne haɗaɗɗen project, kuma project ne wanda yake da backing sosai. Saboda za ka ga yawanci project, kamar yadda muka sani, mutum ɗaya baya project. Mutum ɗaya baya iya riƙe project. Dole sai da taimakon wasu wanda Yauwa, sai da taimakon wasu.
Shine contributors.
Ba wannan contributors ɗin ba. Ina maganan kamar misali ni yanzu ina so zan ƙirƙiri project. To dole sai na je fa na nemo wasu, tun daga kan developers da kuma waɗanda suke da kuɗi ma, wanda za a zo a tsaya
Wato daidai yake da physical project kenan.
Sosai kuwa.
Tunda shi ma physical project ai haka ne.
Ai babu bambanci, bambancin su ɗaya ne kawai. Wannan physical ne, wannan kuma online project ne. Ba su da bambanci, kawai bambancin wannan physical ne, wannan online ne. Dukkan project na crypto da ka sani haka suke.
Ba mamaki, kamar yadda kace shuruɗai ko kuma requirement da su Sidra suke buƙata na project, kamar misali mutum ya ce shi animal farming zai yi da sauransu. So dole fa sai ya nemo wani animals.
Sosai kuwa.
Ko duk da online abu, amma dole sai ya nemo wannan animals ɗin da zai
To ai shi abin da ma ya kamata mu sani shi ne, idan ka ce irin wannan poultry ɗin ne za ka yi, Irin kiwon dabbobi haka, ko kaji, ko To Wannan token ɗin da kake so ka creating ma wannan project ɗin naka na kiwon dabbobin nan zai zama kaman kuɗi ne na siyan wannan dabbobin da kake yi physical.
fishery, kifi. haka.
Abin da mutane ya kamata su sani kenan. Misali, kana kiwon dabbobi ne kamar yadda muka wannan, kifi, kaji ko awaki. To idan project ɗin naka ya zama ya yi nasara, ya tsallake duk abubuwan da ake buƙata, har an creating ɗin token ɗin, to wannan zaka iya sa wannan token ɗin a matsayin shine kuɗin da za a ringa zuwa ana siyan wannan dabbobin a wurinka.
Kamar yadda muka yi bayani can baya, mutum yana son a sa mishi talla ko zai yi program a dinga, to zai iya biya da wannan token ɗin.
Ƙwarai kuwa, mutum zai iya biya da wannan token ɗin. Duk da yawanci irin project da suke da wannan, za ga suna da option fiye da guda ɗaya. Ko ka biya da wannan token ɗin, ko ka biya da kuɗin ƙasar da wannan project ɗin yake, ko ka biya da dala, duka dai. Amma dai za ka ga wannan project ɗin, saboda a jawo mashi wani mutunci da shauran abubuwa, za ka ga cewa yana ɗaya daga cikin kuɗin siyayya a wannan project ɗin naka da kake wannan a wannan kamfanin. So shine wannan. So akwai bayanai dai gaskiya da yawa dangane da shi wannan tsarin na investing, wanda in muka je samu lokaci a hankali za mu ɗan ringa tattaɓawa.
Za mu ɗaura, To, alhamdulillah.
Tunda kuma kamar yadda muka sani, duk da akwai ma ɓangarorin da bamu zo ba gaskiya, kuma suna da muhimmanci, wanda a yau ba za mu iya cewa kai tsaye, tunda kaga akwai kuɗi wanda su Sidra suke taimaka ma irin masu wannan project ɗin, wanda project ɗin su ya tsallake.
Za mu iya.
In ban manta ba, kamar dala 10,000 ne ko? To akwai kuɗi wanda su kansu su masu core team na Sidran su suke ba mu waɗanda suke da waɗannan project.
Akwai ma in ka shiga za ka ga wani lokaci za su sa 20 people needed ko 10 ko 20. Me wannan yake nufi?
Wannan ɓangaren shine maganan da muka fara yi. Kamar mataimakanka a wannan project ɗin shine core team. In ga an ce core team na project, ma'ana mutanen da suke aiki, wanda suke active akan wannan project ɗin ganin cewa yayi nasara. Ko bayan ma project ɗin yayi nasara, za a ci gaba da kawo abubuwa, creating mai abubuwa da shauransu. Waɗannan suna aiki, akwai wanda suke aiki da iliminsu, akwai wanda suke aiki da kuɗinsu. Duka zai wahala ka ga project na crypto wai a ce mutum ɗaya ne a cikin project ɗin. It's not possible. Mutum yana zuwa, kamar yanzu kai inda kake da project, zaka iya zuwa ka nemo manya tun daga kan masu ilimi, ɓangaren developing abubuwa, ɓangaren innovation da shauran dai abubuwa, yadda za a tsara project ɗin. Sannan za a nemo waɗanda suke da kuɗi, wanda idan buƙatar kuɗi ya taso a project ɗin, su kuma zai are ready to su fitar da ko nawa ne domin su tallafa project ɗin ya kai matakin da ake so ya kai. To waɗannan su ne wannan mutanen da za ka gani, wani mutum biyar, wani 10, wani 20, duka dai da shauransu.
Kamar mu namu na ga kusan mutum 27 a ƙasa, na ce lalle ba ƙaramin
To kaga saboda based on abubuwan da ka rubuta masu ne za su ga to wannan aiki yana buƙatar mutane kaza, ɓangare kaza, ko akwai abu ana buƙatar mutum kaza, ɓangare kaza. To haka shine, in ka lissafa sai ka ga mutane ya kai kaza.
Masu kallon, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan bayanai da Malam Idris ya mana akan bayani na Sidra. Tun daga farko mun ɗauko akan shi kanshi Sidra na maganan wanda aka approving ɗinsu su yi ma mutane KYC, wanda aka approve ɗinsu as KYB kenan, da kuma abubuwan da ya sa aka rufe musu ainihin kamfanoninsu. Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sannan muka zo kuma muka yi magana akan investment. Ba kuma mun gama ba ne, a'a, wannan yana da faɗi ƙwarai da gaske. Za mu dakata da maganar investment a nan. Bari mu anshi wannan saƙon, muka dawo sai mu ɗan taɓo babban gida, wato shine Pi, ko da 'yan mintoci kaɗan. Bari mu anshi wannan saƙo.
Wow. Wow. Wow.